أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jambolo, a wannan kuma rana ta Lahadi wacce muka saba haɗuwa a duk mako mu karanta littafi mai albarka, shine Riyadu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah ya masa rahma. Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa, Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Satin da ya gabata, Allah da rahamarsa da taimakonsa ya sa mun kai ƙarshen babi na 66, wato babu istihbabi ziyaratul quburi lirrijali wa ma yaqulu az-za'ir. Wanda insha Allah yau za mu tashi babi na 67, babu karahati tamanni al-maut bi sababi dhurrin nazala bihi wala ba'sa bihi li khawfi al-fitnati fi ad-din. Wannan babin zai karantar da mu shin idan mutum ya samu rashin lafiya ko ya samu kuncin rayuwa, tashin hankali, shin zai burin ya mutu? To shi babun kansa da aka kulla shi, inda malam ya kulla babu, ya kulla cewar an ƙi mutum ya burin mutuwa saboda wata cuta ko saboda wani ciwo da ya faɗa masa, da ya same shi, ko rashin lafiya ce ta tsanani. A san haka akan ja haka, wani mutum sai ya ce, "Kai, da ma in mutu," ko in ciwo ya ciwo sai ya ce, "Kai, da ma in mutu." Ko kuma talauci ya ishe shi, ba shi da komai, duk inda ya buga ba komai, sai ya ce, "Kai, da ma na mutu ya fi mu." To an karhanta wannan gamuwa ga mummunai musulmai. Musulmi ba a so ya irin wannan burin ba. Kuma za ka ji tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka idan ka samu kanka a wannan halin, za mu karanta a nan gaba. Idan ka samu kanka cikin hali irin wannan, za a baka wannan tarbiyya ga me ya kamata ka faɗa, kai burin mutuwar koko. Sai malam ya wani bayani, ya ce wala ba'sa, babu laifi, bihi, ga shi mutumin ya roƙi mutuwa. Saboda me? Li khawfil fitnati fi dini, saboda tsoron fitina ta addini. Me ce fitina ta addini? A zo a samu wani yanayi kamar irin yanayin da su Imam Ahmad suka samu, a zo a kawo wani abu a ce kowa sai imani da shi, kuma akwai haɗari a cikinsa, ko fitintunu su yawa har mutum ya kasa yin addinin. A duk wannan fitintunu ne wanda mutum ba zai so su ba, musamman wanda su hana shi yin addini, kuma wannan fitintunun suna faruwa a cikin al'umma lokaci-lokaci. To idan mutum ya samu kansa a wannan halin, zai iya burin mutuwa, kar ya ma ci gaba da ganin wannan tashin hankalin, addinin sa ya taɓu. Akwai da lokacin da Duk inda za ka je kana cikin saɓo, ba saɓon kake ba amma kana cikin sa, ko ina saɓo ake yi. To ga mutum yana rayuwa a nan, ka sai idan ba damar da zai hijira sai ya roƙi mutuwa, Allah ya ɗauki ransa. Malam sai ya kawo hadisai, bai kawo aya ko da wannan babun ba. Malam sai ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musi'an fala'allahu yasta'tib. Muttafaqun alaihi wa huwa lafz al-Bukhari. Wannan hadisi na Abu Hurairah, Allah ya kada a gare shi, yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna ahadukumul mauta, kar ɗayan ku ya kuskura, kar ɗayan ku ya kuskura yi burin mutuwa. Ɗayan ku kar ya sake yake burin ya mutu. Imma muhsinan, imma shi wannan muminin mai kyautatawa ne, mai aikin kirki ne, mai aikin nagarta ne, fala'allahu yazdad, idan bai mutum ba ya samu ƙarin kwanaki, ai sai ya ƙara kyakkyawan ayyuka. Wa imma musi'a, ko kuma shi wannan mai burin mutuwar mummuni ne, yana laifuffuka daban-daban, ba kafirci yake ba, a laifuffuka yake yi, yana saƙo, fala'allahu yasta'tib, la'alla jinkirin da zai samu bai mutu ba, ya gane ya kuskure, ya zargi kansa, ya nemi tuba, Allah ya karɓi tubansa. Kaga ashe neman mutuwar ba alheri bane ga mutum. Idan mutum mutumin kirki ne, yana neman mutuwar, bai nemi mutuwar ba kai, kun ga aka kyale shi ko da minti ɗaya ya ƙara ya yi wani abin kirki, ya fi a ce an kashe shi kafin wannan minti ɗayan. Bare wani zai ƙara shekaru, wani watanni, wani zai ƙara kwanaki. To amma lokacin da ya zo a ce ya yi mutum, inda zai mutum, kaga da shi kenan wancan alherin ya yanke. To kar kai haka, ka roƙi me? Ka roƙi ainihin Allah yi ma kyakkyawan ƙarshe. Wannan lafazi ne na Bukhari, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslimin, amma a riwaya Imam Muslim daga dai Abu Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la yatamanna ahadukumul mauta, kar ɗayanku ya roƙi mutuwa, yake roƙo, yake burin ya mutu. Wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu, kuma kar ya ta addu'a da wannan mutuwar kafin ya zo, kafin ta zo masa. Innahu idza mata in qata amaluhu, ciwar fa shi fa inda al'amarin yake, shi idan fa ya mutu to komai aikinsa ya yanke fa. Aikin shiwa na mai burin mutuwa yana mutuwa fa, aikin kowane ne ma ya mutu, aikin a ya mutu aikinsa ya yanke. Wa inna wala yazidu mu'minu umruhu illa khaira. Annabi ya ce inda alamar yake, lallai tabbas la yazidu mu'mina umruhu, rayuwar mummuni ba abin da yake ƙarawa mummuni illa khaira, face alheri. Shi musulmi mummuni rayuwarsa a cikin alheri yake, kuma shi alheri gwargwadon aikin ka gwargwadon darajar gobe kiyama. Duk wanda ya fi kyakkyawan aiki a wajen Allah to ya fi samun kyakkyawan sakamako a wajen Allah. An gane? Ba daidai ake ko da an ce an shiga aljanna, to aljanna ai ba gida ɗaya bane, ba kala gida ba kala ɗaya bane. Kowa da irin darajar da Allah subhanahu ta'ala yake kai shi, amma aikinsa ne jagora. Shi in ka dubi Qur'ani, in kana karantawa ana maganar ɗan wuta ko ɗan aljanna, Ƙarshe za ka ji an ce bima kuntum ta'amaluna. Kowanne ɗan wutan da kuɗin aljanna haka za a ce, saboda sakamakon aikin da kuka kasance kuna yi. Wani shi ne sakamakon. In aljanna ne to abin kirki yayi, to amma wannan ta goma shi ne saboda aikin da kai a duniya, ka haƙura da daɗi ba daɗi, an tsangwame ka, an sama suna kala-kala, ba irin sunan da ba a sa masu addini. In ka ɗage wando a ce ka haye ruwan, in ka tsaye da gemu a ce bunsuru. Kuma duk wannan ba wai kai ake wa isgilanci ba, addini ake wa. Ko duk da addini wa addini isgilanci, kad kafara, ya kafurta. Duk wanda yawa addini ka isgilanci ya kafurta. Ko mai dalili? Babu dalili ko? Don da yawa addini isgilanci, yawa ayoyin Qur'ani, yawa manzan Allah isgilanci, yawa Allah isgilanci. Haka Allah subhanahu ta'ala ya gaya wa munafukai a suratul Tauba. Allah yake cewa yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna tsoron kar a saukar da wata sura wacce za ta ba labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Amma ka ce musu qul istahzi'u, ku ci gaba da yin izgilin, inna Allah mukhrijum ma tahdharun. Allah zai fitar da abin da kuke tsoro. An gane ko? Wala in sa'alta la yaqulunna, da zaka tambaye su da za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, ai kawai muna ɗan kukkutsawa ne dai, mu ɗan ɗan faɗa yan raha dai haka dai, ko mu ɗan yi wasa. Sai Allah ce kul, ka gaya musu, abillah, shin da Allah, wa ayati, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, kuntum tastazi'un, ko kasance za ku izgili? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, ba ku da uzuri, kun kafirta bayan imanin da kuka yi. Hisa da yawa ana izgili da wasu sifa wasu shari'a ta ce musulmi yayi, musulmi ne ya ce a yi, aka ce ka yi, kai umartar ka aka yi, sifa ce ta musulmi, sai kake izgili da ita. Wannan bai dace ba. In kana kin mutum to ka tsaya kan kinsa kawai. Amma ita aƙida shi ga ta wace ce take da asali? Aƙida ce take da asali. Aƙida ta musulman farko ita ce take da asali. Duk wanda zo daga baya kawo wasu abubuwa, ba za a karɓa abin da ya zo da shi ba, sai a ƙyale masa kayansa. Domin ga original, wa zai ɗauki fake? Ko ba haka ba ne? Sahabbai suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine fiyo addini, tsantsar addini kenan. Sahabbai suka koya tabi'ai, tabi'ai suka tabi'ai tabi'ina. Daga baya ka samu wasu suka yi cikin addinin ba Larabawa ba ne, mutanen Farisa ne, su da suke da ilimi na falsafa. Suka shigo cikin addinin, aka samu ainihin translation daga wancan yaren zuwa Larabci. To shikenan sai aka fara shigo da wannan ƙa'idoji nasu na karatun da suka yi daga mantiki zuwa falsafa. A ta zaurance, a ta zaurance, ga abin da za a faɗa kai tsaye sai a ta biye-biye. Kuma daga nan ne aka samu cewar ayoyin Ƙur'ani aka samu cin karo, masu ƙanƙanin fahimta suka kallaci ayoyin suke cewa ai wannan an siffata Allah da wannan ayoyin, ai wannan ayoyin ba za ki da saka dole sai musu fasara.
Daga nan ne aka samu, kar ka ɗauka mutanen farko da suka samu suka fara wannan. Daga bayan bayan ne aka samu wannan fassare-fassare. A ce wannan ayar, ai Allah ya ce yana da hannu, ya za a ce Allah sifata da hannu? Ai sai dai a ce kudura, sai ya ce ko kuwa, ko a ce kaza. Wanda dama tun a littafin da makaranta a farkon karatunmu akwai usul salata wanda dokta ke ƙara maimaita shi yanzu. Ai mun shekara wajen 10 nan baya. Mun shi lokacin masallaci yana ɗan ƙarami. Duk irin wannan ƙa'idoji daga bayan baya aka same su. To Annabi sallallahu alaihi yake cewa rayuwar mummuni ba abin da ke ƙara ta sai alheri. Zai sallah, zai karatun Qur'ani, zai yi zikiri wanda yake na lokaci-lokaci da kuma mutlaqin zikiri, zai zanto zai sadaka, zai ziyara. Abubuwa na alheri riga sanin za ka yi ta yi saboda kai rayuwarka da gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya rayuwar gaba ɗaya ta Allah ce. Ba ka da wani gefe za ka ce maruwan Allah a nan ba ɓangaren. A'a, ko ina ka je Allah yana nan yana kallon ka, kana yin abin da ya dace da tsarinsa da ya tsara ka akai ko ka kauce masa. Isa nake buga muku misali. Ina yau buga wannan misalin don hankalin mutum nassi bai san nassi ba, ga hankali sai ba ya amsa. Allah da ya halicce ka sai ka bauta masa ko? Haka ne ko ba haka ba? To sai mutum ya zo ya ki bauta masa, da ya ce ka bauta masa a rayuwarka gaba ɗaya da ka zo duniya don ka bauta masa ya halicce ka. Kaga yana cewa da kai duk inda za ka je kake ganin cewar menene yake so a wajen mai ba so kenan. Sai Allah ya halicci ɗan adam irinka, sai ya halicci wasu abubuwa na amfanin ka yau da gobe, sai ya sa ƙa'idojinsa a jikin wannan abubuwan. Da Allah mota ce yanzu, waye mota? Ba mutum ba ne? Mutum ne ya yi ta. Akwai manual da ko babu? Akwai manual. Sai ce wannan motar ana sa mata fetur. Ɗan uwan ɗan adam fa, ɗan adam ne fa, ba wanne ba aljani ne ba, mala'ika ne ba, ɗan adam ne yi. Yace ana sa mata fetur, sai ka ce kai ni ma fa ɗan adam ne, ni ma mutum ne, ni gas ɗin sa mata. Da Allah zaka mori wannan motar? Shi ba ma yana ya kera ma ita, ya turo ta a ƙasarka. Waye sai shi ba san waye saya ba, amma dai ga manual, in za ka yi amfani da wannan motar ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, abin da za ka yi. Sai aka ce ga inda za ka taka shi ne totur, ga inda za ka taka shi ne burki. Sai ka ce kaki wannan burki shi ne totur, wancan ko shi ne burki. Zai yiwu? To ina wani ɗan adam da fi tsara maka fa, ka saba masa ba ga daidai ba. Ubangijin ɗan adam kana nufin kai in ka buga ka'idarsa ba za ka ga daidai? Wannan shi ne wanda mu gane kenan. Dan fahimci ko za ka fahimci haka. Dan kun ga ɗan adam ya tsara abu, ka baka bi da tsara ba, ka ga bacin rai. To Ubangiji ma idan baka bi tsarinsa ba, wallahi sai ka ga bacin rai. Kuma ka bi tsarinsa za ka zauna lafiya, kamar yadda ka bi tsarin wancan mutumin da ya bota ya ce fiti za a sa ka je ka sa fetur, sai ka tuka mota ka tafi Lagos. Yadda in ya ƙara ya ƙara ka ƙara, za ka zauna lafiya. Saboda haka tsarin Allah shine a yi masa biyayya. Duk inda ka samu kanka ka ba Allah, ƙoƙarin ka bi tsarin Allah, kuma Allah ya ga me za ka iya. Kar ka zanto cewar kullum kai rago ne, a'a, ka zanto kullum kana ƙoƙarin ga cewa kana bin shari'a. Ba sai an kuma shari'a an ce ana shari'a ga kotun shari'a ta musulunci can ga duk ta gama ko ina ba, sai an samu 'yan sandan musulmai 100. A'a, to in ka mutu kuma baka fa samu ka ƙi bin shari'a, me za ka ce wa Allah? Kawai yanzu kai a karan kanka ake so ka ba Allah.
Domin shi ne makasudin halittarka, tunda shi ne dalilin da sai halitto ka kenan, ka bauta masa kawai. Malam ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Imam Sayyidina Anas, Allah ya a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum mauta li dhurrin asabahu, kar ɗayanku ya buraci mutuwa saboda wani ciwo da ya same shi. Duk abin da ya same ka, kar kai burin mutuwa. Fa in kana labudda fa'ilan, idan ya kasance dole shi ba zai haƙuri ba sai ya ce wani abu, ba zai haƙuri ba sai shi ciwon ya ishe shi, to falyaqul, sai ya ce Allahumma, ya Allah, ahyini, ka rayar da ni, ma kanatil hayatu khairan li, matakar rayuwar nan za ta kasance alheri gare ni, in ta kasance alheri gare ni to ka rayar da ni, wa tawaffani, ka kashe ni, idza kanat alhaya wafatu khairan li, idan mutuwa ce tafi alheri gare ni. Kaga khalas, kaga ba ƙyale kama kai ka faɗo ta kalma ba, yanzu ga an koya maka, Allah ka rayar da ni matuƙar wannan rayuwar ita ce alheri gare ni, Allah ka kashe ni in dai wannan mutuwar ita ce alheri gare ni, Allah kashe ni. Wai me ake tsoro ne? Mutuwar ko abin za a taras? Abin za a taras ake tsoro, ba mutuwa ake tsoro ba. Ai baka san menene za ka tarar ba, ai ba wanda yake tabbas. Duk malintan mutum a tahi ma yanzu da kada da Allah ba kafin shi a wajen Allah ƙwarai kuwa. Duk malintan mutum ba ka yanke masa hukunci ka ce ɗan aljanna ne a dai wani zaman nan, kowaye shi. Ke dai kai mai kiyaye ka ce kai wani mutumin kirki ne, wani ka inda mai kyakkyawan zato, wallahi mutumin kirki ne. Ko mutuwa haka za ka ce. Eh, iza nake ta mamaki na mutanenmu, za da ke ina kamar fatan alheri ne ko suna cewa in mutum ya mutu, irin addu'a nan da ake, Allah ya jaddada rahama ga wani. Kai wani to waye ce a masa rahama? Za ku ga wannan kamar haka ya sai a cikin birni da garinmu ne Kano na wannan kamar ya yaɗu ko haka ake addu'a ko haka da nake ji da nan ina ji wani sosai da ko kuna ji ku Allah ya jaddada rahama ga wani, ko ba na faɗa haka ba? To waye gaya maka an masa rahamar da za a jaddada masa? Ka roƙa masa rahama kawai, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, sai me ka rage shi? Ai haka ake so da ma shi ma annabi haka yake. Ba a sallar gawa haka akwai mana ba, Allahumma ghafir lahu warhamhu ba, ko ba ga ba ne? Haka aka koya mana. Saboda haka sai ka masa Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan wani. Amma ka ce jaddada rahama, gaskiya ni ban ga wani wajahi da za a ce za a yi faɗi wannan kalmar ba.
To dama yana da ita ki ƙara
Eh, ƙwarai kuwa yana da ita, so ake a ƙara jaddada masa. Eh, kuma ba tabbaci, duk da kyakkyawan zato ne, amma kyakkyawan zato ke addu'a kawai, sai kai addu'ar, amma kyakkyawan zato wannan babu kamar ba zai shigo ba, a yanke kamar yankewa kai. Allah ya sa mu dace. To wannan addu'ar kun ga ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa duk wanda ya samu kansa a cikin wani hali, ya ga mutuwa ƙara ƙara ita daga a wajensa, to sai wannan addu'a. Eh, sai wannan addu'a. Hadisi na ƙarshe a wannan babi shine hadisi na Qais bin Abi Hazim, ya ce qal dakhalna ala Khabbab bin al-Aratti, Khabbab bin al-Aratti radiyallahu anhu, na'uduhu wa qad iktawa sab'a kayyatin. Wannan Qais bin Abi Hazim tabi'i ne, ya ce mun shiga wajen Khabbab bin Aratti. Khabbab yana cikin manyan sahabbai, tun a garin Makka ya musulunta, babban Ainihin sahabi ne. To Allah ya musu tsawon kwana, yake suka ce na'uduhu, mun je mu duba shi ba da lafiya. Wa qad iktawa sab'a kayyatin, an masa lalas har sau bakwai. Kun san lalas ko? Sakiya ko? Ai ce lalas. Eh, sakiya. Idan akwai ciwon da idan aka sakiya, insha Allah an gama da shi. Wannan magani ne tun lokacin Annabi ake yin sa. Tun ba kafin lokacin, tun kafin Annabi. Akwai ciwukan da ake musu allura ba ta amfanar ba, da magunguna ba su amfanar ba, amma da an zo an yi sakiya sai ga Allah ya kawo sauƙi, sai ga an warke. An gane ko? To shi ya samu irin wannan ciwon sai ya yi sakiya hatta kai an masa sau bakwai. Faƙara ya ce, inna ashabana alladhina salafu madaw walam tanqusuhum ad-dunya. Yace lalle abokanmu alladhina salafu, wanda suka gabata, wanda suka mutu kenan da a baya ko suka yi shahada, walam tanqusuhum ad-dunya, duniya bata rage su ba, bata rage musu komai a cikin ayyukansu ba. Wa inna asabna, ya ce mu kam duniya ta same mun same ta, ma la najidu lahu mawdi'an, wanda ba za mu samu wani wuri ba illa turaba, wato za mu sa wani abu illa turaba, sai kawai a ƙasa. Wato duk wani aiki kamar mun cinye ayyukanmu yake nunawa. An gane ko? Kamar mun cinye ayyukanmu yake nunawa. Walaula annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahana an nad'uwa bil mauti, ya ce ba dan Annabi sallam ya hane mu da mai addu'a ta mutuwa ba, la da'autu bihi, wala da na yi addu'ar da mutu. Thumma atainahu, bayan mun bar shi kuma sai wata ran muka zo masa marratan ukhra, wani lokaci daban. Wa huwa yabni ha'itan, mun same yana gina ainihin katanga. Faqala ha'itan lahu, katangarsa. Faqala sai ya ce, innal muslima, lallai musulmi, la yu'jaru, lallai za a bashi lada, fi kulli shay'in yunfiquhu, a duk abin da ya ciyar, a duk abin da ya ciyar za a bashi lada. Illa ay yaj'alu illa fi shay'in, sai dai yaj'aluhu fi hadha turab, sai dai wani abu da zai sa a cikin wannan ƙasar, wannan babu lada a ciki. Babu lada gina gida, me a cikinsa? Buƙatar ka ce kawai za ka je ka kwanta, babu lada. Amma gina masallaci kaga ai ƙasa ce, amma da ai wannan kuma kaga ba sunan gida ba. An gane ko? Za ka ce mutane suna ta gina gidaje, suna ta gina gidaje, ba wai haramun ba ne, da ma ba wani lada a ciki, in dai ba mutane kake sawa kyauta ba, ko kuma in ka baya hayar yanzu haya ce mai sauƙi da kake sauƙa mutane. Misali kamar da hayar ɗin ta zama ainihin 'yar sarki yanzu, gida sai ka zana maganar gida miliyan 1, 700,000, 500,000, ko ba haka ba ne? Ƙananan gidaje ko ka zana maganar 120, 150, 200, 250. To kai kuma in ka je ka gina gidaje a wanda yake area mai daraja, ba matsala. In ka zo kan mutane sauƙi, za ka samu lada mai yawa. Ana biyan haya 500,000, ka ce to shi kenan. Amma in za ka bayar sai ka domin mai rauni ka bashi, inda sadaka za ta yi amfani. Kar ka ba mai ƙarfi. Ina kuma masu ƙarfin da su gidan ne kawai su gina ba, sun fi ƙarfin gidan. Kaga wannan kamar su ba buƙata. Amma mai wanda yake da buƙata ba zai iya kama 500 ɗin, amma zai iya kama 250. Sai ka ce to irin wannan za a neman maka inda akwai su, sai ka zo ka zuba su a gidan, duk su biya 250 maimakon 500. Ka za ka samu lada. Su sun san cewa alfarma aka yi musu, taimakon su aka yi. To wannan ba komai kai gina gidaje irin wannan, amma da za ka sa kuma ka sa kyauta ya fi lada. Amma wa yake da ikon wannan in ba irin mara isa karabi ba, su za su gina gida 50 su bayar su ce ga nan a zauna ko su iya rayuwa.
Wani ma kafin ya mutu an ban masa gidan. Kwarai kuwa, duk ya yi wannan. Shi ne mai kuɗin kawai Musa yana irin wannan gina gidajen. Rukuni guda ko? Yana da hubusi waje biyu don sani ne, da can bayan gidansa da kuma nan ƙofar mata. Ko gidajen alarmomi a nan. Eh, amma kuma shi wani ba kowa sai alarma ba. Eh, sai alarma yake ba. Eh, in kai ba alarma ba ne, kar ma ku zo, kar ku zo, ba zai ma saurare ka ba. Ba za ka samu gida. Eh, shi yana girmama alarmomi sosai sosai, yana girmama su. Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama. Na'am. A wannan hadisi za mu ƙara bayani a kansa. Shi Khabbab yana bayar labari cewar abokansa sun riga sun shuɗe. Kun san shi musulunci farko an samu talauci na sosai, wanda a baya mun karanta annabi zai fito ba shi kansa ba ko ba bai ci abinci ba. Zai haɗu da Abubakar, ya haɗu da Umar, su runguma su tafi gidan wani sahabin a can a yi su samu wani abu su ci. Duk wani yana cewa akwai talauci. A lokacin sahabbai a wani lokacin suka riƙe addinin, kuma a wannan yanayin aka yaƙi, ake yaƙi. Saboda shi addini a zuci yake, ba a jiki yake ba, ba ƙarfin jiki ba ne, imani ne. In kana da imani, to ba daidai kake da ƙaton mutum da bai da imani ba. Abin da zai firgita ka, to shi wancan mutum mutuwa zai ma. Saboda imanin ba iri ne. Kai yanzu abin da aka ɗauka na imani, saboda imaninka, shi ba da imani ba zai iya ɗauka ba. Juriya da za ka yi, ba zai iya wannan juriyar ba. Ba ku zuwa asibiti ne? In ku zuwa asibiti za ku ga, ku je ku ga waye arne, waye musulmi, waye waye, waye ke ihu. Za ka samu arna suna ta ihu. Kuma ku zuwa asibiti ne wanda yake na fitar gama haka, kamar irin Aminu Kano, hatta Murtala nan ma wani lokacin za ka samu haka wani arnan suna ciwo, su ta ihu. Amma zai wahala ga mutanen suna ihu. Zai wahala. Saboda imani ba iri ɗaya ne. So shi ya duniya ya aure ta ne. Shi ganin ya rasa duniya ya asara. Eh, duk da Yesu zai cece su, ba su yarda 100% ba. Inda sun yarda ba su tsorata ba. Mutum ba zai so ya ki mutuwa ba. Ai sai ya so ya mutu. Eh. To a lokacin gaskiya an samu talauci, an samu rashin abin hannu. To daga baya kuma ana samun yaƙe-yaƙe, an samu futuhat, an buɗe garuruwa da yawa, an samu ganima. Arziki ya zo wa sahabbai, sun samu dukiya sosai sosai. Sosai an samu dukiya. To shi ne yake kokawa da wannan yanayin da yake ciki. Su suna ganin kamar ma su sun cinye duniyar tasu ma. Duniyar ta rage su, sun je lahira kamar ba za su samu komai ba, saboda tsoro irin na sahabi. An gane ko? Ba wai kauce hanya yayi ba, ko yana ganin rayuwar da suka yi ne sun ji daɗi, ɗan uwansu wancan ba su ji daɗi ba. Suna ganin kamar su kawai waɗancan su kawai su ai suna gaban su. To kawai tawazu na irin na sahabi wanda ai rayuwar da suka kuma su sun ci gaba da jihadi, sun ci gaba da ibada, kaga sun ɗari waɗancan wanda suka mutu tun a baya. Ka san ko kana da aboki ne yanzu kun taso tare, idan ya mutu fa kai kana raye, to kai fa yanzu in ya shige ka a aiki a da, to yanzu dama ka samu wala za ka iya shige shi, domin shi aikin sa ya tsaya. Kai ko aikin ka buɗe, littafin ka buɗe yake, za ka ci gaba da aikin alherin ka, za ka yi ci gaba da kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, har kai ma nan naka lokacin ya yi. To wannan shine ɗan kukan da yake yi. To wannan kuma shine mahallin shahid na wannan babu namu, ya ce wannan halin da nake ciki, da ba dan annabi ya hana mu roƙi mutuwa ba, da na roƙi mutuwa, da na roƙi in mutu, to annabi ya hana mu.
Tunda ya hana mu, to sai mu hannu. To yi ne kuma ya warke fa, ya warke kuma ga yana gina haka, yana zo yana gina katangar gidansa kuma. Eh, dai ana rayu, mai ake fasawa? Ba a fasa komai. Eh, in yanayi ya zo a karɓa, daɗi ya zo a karɓa, kisi ta zo a karɓa. Eh, ba wanda yake dawoma a ciki. Eh, in kawai za ka yi ka zauna lafiya. Can ya samu rashin lafiya, ga yana burin ma ya mutu ko inda ba da an hana shi ba, da sai addu'a. To kuma sai ya warke, gashi kuma har ya zo sun same mai yana wani aiki. To shine kuma a aikin sai ya ƙara musu wani karatu. Kun ga tun ya gaya musu annabi ya hana ne, ya hana a roƙi mutuwa. Sai kuma sai ya ƙara musu wani ilimi, ya ce shi musulmi duk abin da ya ciyar, a duk abin da ya cike zai samu lada, za a ba shi lada, amma banda abin da ya sa a kan a ƙasa. Shi ne nuna wannan ginin da yake, duk abin da kai a ƙasa da wannan kuma ka yi buƙata ka ce ba wani lada a ciki. Amma duk abin da ka ciyar kuma ƙanƙantarsa kuma yawansa, za ka samu lada a kai. Wannan kuma shi ne ƙarshen babu. Kuma hadisi na lafazin Imam Bukhari, amma Muslim shi ma ya rawaito shi. Sabon babi sai dai mu yi shimfiɗa, ba za mu shige shi ba. Eh, za mu yi shimfiɗa. Mana ce babul wara'i wa tarki shubuhati. Wannan babin zai karantar da mu alwara, shine tsantseni. Malamai suna ganin da alwara da azzuhudu kusan ma'anarsu ɗaya, amma Ibn Qayyim, Allah ya masa rahma, ya ce akwai bambanci. Shi alwara shine kyala abun da zai cutar da kai, ka kyala abun da zai cutar da kai. Shi ko azzuhudu shine ka kyala abun da ba zai amfani da kai ba. Shi abin da malam yake faɗa kenan, Ibn Qayyim. Alwara bai kai az-zuhud ba a bayaninsa. Kyale abin da zai cutar da kai ba lalle ne kai abin da zai amfani da kai ba, amma ƙyale abin da zai amfani da kai ba, kaga ka gane kenan za ka yi abin da zai amfani da kai. Da kuma ƙyale shubuhohi. Shubuha ba za ka iya ce mata kai tsaye shubuha ga kowa da kowa ba. Akwai lokacin da shubuha take zama gamammiya, wani abu da malamai ba su san ainihin hukuncinsa ba, haram ne ko halal, to wani ta zama gamammiya. To a kuma lokacin ai malamai za su zauna su yi mata aji, da ga san wannan shubha dole tana da aji. A lokacin da ke shubha hanyar ne ka kasa gano mai halaccinta da haramcinta, ta zama shubha. To idan malamai suka yi bincike suka gaya mana a wanda aji take, a ajin halal take, to ta tashi daga shubha ta koma halal. Lokacin da malamai suka yi bincike suka ce a ajin haram take, to ta tashi daga shubha ta koma haram. Ko shubha na ta iya zama kai yanzu a wajenka akwai shubha a wajenka akan wani abu, daga lokacin da aka gaya maka ta tashi daga shubha kuma. Haka ne ma a wajena akwai wani abu, daga lokacin da na fahimta ko aka fahimtar da ni, to ta tashi daga shubha ta koma wannan ɓangare ɗaya daga cikin wannan biyan. An gane? Wato babu wani abu da ce shubuha ce abadan ta shubuha ce. Imam Uthaymeen da wasu sun yi bayani akan wannan sosai, ko karatu da Sani yake shi ma ya bayani akan wannan, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sun ta bayani akan ba wata shubuha ainihin wacce take dindindin, A'a, tana shubuha ne a lokacin da ba a gano haramcinta ba ko halaccinta ba. Da an gano ta tayi daga wani ta koma ɗaya wancan gidan. Kuma wanda shine mukaddima da za mu yi, na ce ba za mu shiga ko aya ɗaya ba za mu karanta. Mala ya kawo ayoyi ƙwaya biyu, ko in ce ya kawo ɓangaren ayoyi ƙwaya biyu, ba ayoyi yake kawo, shi ko buƙatar suke kawo ba. Mahallin shari yake kawo. In mun zo wancan ɗin da mun taɓa yin sa, za mu ƙara ɗan bi a hankali, mu ƙara tuna mutane ƙimar Nana Aisha. Ayar farko, wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allah azim. In Allah ya kama sati mai zuwa da lafiya, za mu ɗan tuttunawa kanmu hadithul ifki ko hadisatul ifki. Za mu ƙara tunawa mu san wace ce na Aisha, ƙimata, darajarta a cikin wani al'ummar. Allah samu dace. Insha Allah za mu tsaya nan, sai kuma mu ba 'yan uwa dama, in akwai mai tambaya ya tambaya, muna da lokaci kaɗan. Kuma mai tambaya to sai mu ɗan jira lokaci sai a kira sallah. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ɗazu da kake bayani kake cewa mutum aiki zai sa darajar aljanna da mutum zai samu, kamar yawan aiki haka, kamar misali, kamar yadda kai bayani haka. To, hadisi na manzo Allah ke cewa mutum kowa wanda aiki zai kai shi aljanna. Sai ake tambaya annabi shi aka yi cewa har ni sai dai Allah ne ya masa. Shi ma hadisi da ƙara.
Shi wannan hadisi yana nunawa, yana tarbiyyantar da musulmai ne, kar wani ke jin cewar wai shi aikinsa ma an karɓa, kuma shi ne wannan aikin zai masa jagora tafi aljanna, shi ya biya Allah komai, har ma Allah zai mai tukuici da aljanna saboda aikinsa. A'a, abin da ake so, kai bawa ne, kai ibada, ka roƙi Allah ya karɓa ma ibada. Idan kai haka, shi Allah da kansa zai ce maka wancan kalmar, ba kai ne za ka faɗa ba. Ai kai ne, ba kai ne za ka faɗa ba. Ai Allah ce wa nudu, za a kira su a ce musu an tilkumul jannatu uristumuha, ga aljanna ku can wasu a gadan muku, bima kuntum ta'maluna, saboda abin kasance kuna aikatawa. Saboda menene? Farkon aya cewa Allah cewa yayi wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Sai me yake faruwa a gidan aljanna? Wa naza'ana ma fi suduri min ghillin, mun fuffuzge duk wani abu a cikin kirjinsu na kulle na damuwa. Dr. Umar, ka zama dokta, ina jin haushi, to za a cire a zuciyata. Dr. Umar, ka sai sabon mota, ina jin haushi, za a cire a cikin zuciyata. Dr. Umar, ka yi mata mai kyau, ni ban samu ba, za a cire wannan a zuciyata. Wa Dr. Umar, ka samu matsayi ba, duk wannan za a cire. Yan aljanna za a cire wannan hasada, za a cire. Tajri min tahtihimul anhar. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙoramu za su gudana a ƙarƙashin su, su suwa? Su ‘yan aljanna ɗin nan, ashabul jannati kenan. ‘Yan aljanna a gidajen su na aljanna, ƙoramu za su gudana a ƙarƙashin me? Gida a ƙarƙashin su. Ƙoramun an gaya mana su ko a gaya mana su ba? An gaya mana su a cikin suratul Muhammad ko? Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Wannan ƙoramun su za su gudana a ƙarƙashin gidajenmu na aljanna, insha Allah. Allah ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Sai waɗannan dai mummunan ko wanda yan aljannar su ce alhamdulillah, ai mun gode wa Allah alladhi hadana li hada, da ya shiryar da mu zuwa mu samu wannan ni'imar. Wa ma kunna linahtadiya laula an hada, da mu kasance masu shiriya ba, ba dan Allah ya shirye da mu ba. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq.
Hakika manzanni sun zo da ainihin me? Da ainihin gaskiya. Sai Allah ya ce wa nudu, sai ku a kira su suna wannan an tilkumul jannatu uristumuha. To ga wasu aljanna ma da aka gadan muku, ba wani takun kadai ba. Kun san duk mutum yana da gidaje ƙwaya biyu. Akwai gidansa ɗaya a aljanna, akwai gidansa ɗaya a wuta. Idan Allah ya taimake mu mun ci nasara, mun ci jarabawa, to gidanmu na 'yan wuta za a gadawa da 'yan wuta su. Su kuma gidajen su na aljanna za a ba mu. Allah ya sa muna cikin masu gada. To haka su kansu kafirai, Allah ta'ala ya faɗa a dai wannan sura da ne kan tafi yawo da ƙara kafin wannan ayoyin, akwai ayoyin da suke magana akan kafiran. Allah ta'ala yake cewa, ayoyin suna da yawa, amma zan ɗan karanto, na zo ƙarshe sai in ɗan bayanin ƙarshen kawai. Allah ta'ala yana cewa tun daga faman azlamu ko wallazina kazzabu bi ayatin wastakbaru anha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadzdzaba bi ayati ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idha ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu ayna ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sai Allah ya ce qala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fin nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Ku duba, duk da za a shigar da wasu 'yan wuta, wata jama'a da aka shigar, ke ta tsinewa wata tattara, suna tsinewa junansu. Hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum li ulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim adaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Sai Allah ya ce wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin. Sai su wannan na farkon su gaya na ƙarshe, to babu wata falala da muke ita a kanku na kafirci, mun yi kun yi. Allah ce fazu, sai Allah ce fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Taksib ta'awul da abu ɗaya ne. Ku ɗanɗani azaba saboda abu da kusance kuna me? Kuna tsururita a duniya, shine aikin da kuka yi. Isa Allah ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi samil khiyati wa kadhalika najzi almujrimin lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Wato Qur'ani bai taɓa magana ɗaya ba, sai yake idan ya yi ‘yan wuta sai yan aljanna. Kun ana gama wannan ayar, ana gama wannan sai aka yi magana yan kuma wanda ayoyin da na faɗa ɗazu. Wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. In dai ayi magana yan wuta za a yi magana aljanna. In aka wata yan aljanna kuma ƙarshe yan wuta za a yi magana. Idan mun ji can gaba za ka ga wala da ashabul jannati ashaban nari. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ta can ƙarshe za ka ce wala da ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakumullah. Haka za ka yi ta samun Qur'ani domin ai ma adalci, a gaya ma gidaje ko halaye na mutane biyu, ga kafiri ga musulmi. Duk wanda ka bi ga hanya nan kaza shine wahadainahu najdain. Mun shirya da shi ainihin hanyoyi ƙwaya biyu, ya zaɓa wasu ce masa ga hanyar kirki ga kishiyarta. Hankalinka ya ma jagora. Ƙwarai kuwa, a hankali ne ke fara yi. Bai sa Allah ke baka misalin da hankalin ba. A hankali ke ya ce wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa ke azurta ku daga sama, wa ke muku kaza, wa ke muku kaza. Ba hankali ne wannan? Ai hankali ne. To idan ka yarda da shi ke wannan, to me yasa ba za ka bauta masa ba? Me yasa ba za ka yarda da shi ba? In dai shi ke wannan ayyuka, kaga hankali, to sai hankali ya fara karɓar lafiyayyen hankali ne. In hankali yana da ciwo, ba zai gano wannan ba. Ai ga duk wannan bayanin an yi, sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida. An gane? Aiki jagora ne na samun daraja. Ai sa za ka annabi yana cewa akwai lokacin da yake faɗa wasu tasbihai ya ce ka yi, kana lada kaza, ko za a kankare zunubin ka ko da ya kai kumfar kogi. Kaga ai ga aiki ne. Abinda ba a so ƙafafa, jiji da kai, ka ji kanewa Allah wani abu, to wannan ne Allah baya so, sai ya ƙyale ma kayanka. Mai sako ne fa cikin Banu Isra'il, mai sako ne shi wannan, mai ibada ne, kullum yana cikin ibada. Mai saƙon nan ce Kai, Allah ba zai gafarta maka ba. Sai an ce, wa yake rantsuwa, yake shiga al'amari na? Wane ne? Na ɓata ayyukansa ko shi na gafarta masa? Sai ya ka ba ka tabbas. Gashi yana aiki kuma aikin kirki yake, ya jiji da kansa, yana ganin shi na gari ne. To wannan ne ba a so. Amma duk wanda ya shiga aljanna, gwargwadon aikinsa ne. Hatta imani ba iri ɗaya ba ne. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa da ayyuka na gari, yana raguwa da rashin aiki. Yanzu yake da imani sosai nagartacce, ai kaga ba ko da za ka gan shi ba. Amma da imani suke da rauni, za ka gan shi a ko'ina, ko ba haka ba ne? Wajen sako, wajen wurare daban da za ka gan shi. Saboda ka imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa da aiki na gari. Ka sanar da kake yi da yawa tana hana ka abubuwa da yawa baka sani ba. Wannan sallar da muke yi tana hana mu abubuwa da yawa ba mu sani. In dai za ka yi sallar nan ka zo ka bi jam'i, wallahi za ta hana ka abubuwa da yawa ba lallai ka gane ba. Da yawa za ta hana ka. Wanda kuma zai sallar nan ko zai je sallar shi kaɗai ko, wallahi za ka samu tasirin sallar da ba irin taka bace. Za ka same shi a wajen da bai kamata ka same shi ba. Saboda haka, ‘yan uwa, aiki ana son ka yi, amma kada ka kafafa. Ina ƙara tuna mana Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, idan ba ku mance ba, a cikin Suratul Baqara. Haka Allah ta'ala ya ba mu labari ko? Shi yasa su aiki, kuma suna aiki. Amma me suke cewa? Rabbana taqabbal minna. Annabawan Allah ne fa. Kuma Allah ne ya sa aiki, kuma suna yi. Gina wannan ɗakin Ka'aba sai su ɗaga shi a asalinsa. Suna fai annabawan Allah ne ba kai ba, ba kai ba ne ba. Annabawan Allah ne wanda su suna da tabbas a wajen Allah, amma wannan bai yaudare su ba, bai ruɗe su ba. Kai wannan ma tarbiyyar ba ma annaba ba, sahabbai ma suna da ita. Sahabbai suna da ita. Sai damar cewa yayi da za a ce kowa ya tafi wuta, banda mutum ɗaya, zai tsammani shi ne. Kuma idan ka cire annabi, ka cire Abubakar, sai wa? A wani al'ummar dai. Sai wa? Sai Umar. Saboda me? Kawai bai sakankance ba cewar ai Allah zai iya canzawa. Bai yi ƙafafa ba. Eh, Allah ya, annabi ya faɗa, ba ƙarya annabi ya yi ba, gaskiya ya faɗa. To amma sun fahimci Allah, sun san Allah. Ba sa jin ƙafafa. Sun taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen ibada? Ba su taɓa yi ba. Ga shi ɗan aljanna ne, an gaya musu ɗan aljanna ne su. An musu bishara, wani ba sau ɗaya aka musu ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, sau huɗu ba, sau biyar ba. Wani an musu bishara ta kai sau 10, daban-daban, wuri daban-daban. Amma bai sakankance ba, ya ci gaba da ibadarsa, har ma ƙara ake ta yi. Saboda me? Sun fahimci waye Allah. Abin da yake so, kuma annabi ya ba mu aikace, ko bai ba mu aikace ba, ku haƙuri saboda wannan karatu ne wanda yake mai muhimmanci. Wato Annabi sallam ya tashi da dare yana sallah saboda tsayawa kafarsa ta kukumbura. Bayan ya gama na ya rasu, ya ke wahalar da kanka. Duk da ibadar da ake, ai dai a nemi gafara, a samu gafara ne ta Allah da yadda Allah ko? Annabi Allah ya ce ya gafarta maka zunubanka wanda kai ma da wanda ba kai ba. To dan me zaka ke haka ya Rasulullah? To shi kuma dama an koro, an koshe ya zama malami. Shi malami ne. Eh, ba iri na ba ne. Inda yi da sai kai mata mari. Eh, ta yi mota ko? Ah, da annabi sai ya ce mata, to ba zan kasance ba mai godiya kuma an wancan? Ashe idan an ce ka dan aljanna ne ba bacci zaka ba shi, sai ka ta godewa Allah akan ni'ima. Ko ba haka ba ne? To yanzu kuma wa ke tabbata wani aljanna ne da zai yi godiya akan, sai dai mu godiya akan imani da Allah ya ba mu. Ko? Amma ake muka babu tabbacin an karɓa. Babu tabbacin haka. Sai dai mu ta ibada, mu ta yi, mu ta lalibe, mu ta yi, muna addu'a kuma Allah ya karɓa mana. Allah subhanahu Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Allah subhanahu Allah ya mana jagora. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.